Wajen dinner ba, ko coci ana zuwa a yi wa'azi. Ba coci ba, wallahi ko gidan karuwai ana zuwa a yi wa'azi. Kai, ba gidan karuwai ba, wallahi tallahi ko gidan giya ana zuwa a yi wa'azi. Kai, ba dinner da an ka haɗa ta ɗaya Kwankwaso, da a ce Kwankwaso ya gayyato mawaƙa mashirmanta a zo a yi shirme, da ya gayyato malamin addini ya yi wa'azi a wajen dinner, don Allah wane yahi? Malaman usulul fiqi suna cewa irtikabu akhaffi dararaini wajibun. A ce Mallam Kabiru Gombe ya je wajen dinner ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Shin a cikin maganganun Mallam Kabiru Gombe, shin maganar Allah ya karanta ko da maganar manzon Allah ko maganar wa'ansu kattan banza? Maganar Allah da ta manzon Allah. Ai abun alfahari ne a ce irin manyan Najeriya da ba addini a gabansu ba sun gayyato malamin addini ya zo inda aka dinner ya karanta Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ko ba haka? Babu waɗanda adda isma irin wa annabawan Allah subhanahu wataala a gehen sha'anin ibada, karantar da ibada. Allah ya ba annabawansa isma, ba an kare su daga faɗa ma kuskure. Amma jama'a, duk wanda ba annabi ba, duk wanda ba annabi ba yana iya samun kuskure. Malamanmu na addini ba ma'asumai ba ne fa. Babu wani malami guda wanda an ma'asumi. Kai, ba malamai ba, ko da sahabban manzon Allah su ba su da isma kasan a ce wai su ba su kuskure. A in dai har sahabbai suna iya kuskure, to min babu aula waɗanda ba sahabbai ba. Don haka yanzu da an ganka kana malami, to kawai an ɗauke ka wani ɗan ƙwarya ƙwadan mala'ika wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ko ba haka ba? Da kai wani abu yanzu ca social media ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, a ce wai hadda su mallam wani muka gani mutanen kirki, ashe wallahi mutanen banza na. Kuma fa malamin nan fa daidansa ya fi kuskuren shi yawa, daidansa ya fi kuskuren shi yawa. Amma shi kenan a yi ta cara, a yi ta cara. Bari in baku misali, waƙiya da ta faru a Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso ya aurar shi. Duk wanda ya san Rabi'u Musa Kwankwaso ya san ɗan siyasa ne, ko kasancewa ce ɗan siyasa kuma yana kishin siyasa. Kuma bayan haka nan ba wai mutum ba ne wanda za a cewa ya damu da addinin Musulunci, ko ba haka ba? A to ba shi ya ce bai san hikimar da yasa Allah ya halicci sauro ba? A matsayin na injiniya ya ce shi ya research, har yanzu bai gano menene hikimar da Allah ya sa ya halicci sauro ba. Eh, to irin wanga kana tsammanin in zai zuwa ya yi biki a gidan shi ya gayyato malamin addini? Don Allah, irin shi in ya gayyato malamin addini ba za a yaba mishi ba? Sai a yaba mishi tsakani da Allah, ko ba haka ba? Don ba a tsammanin haka daga gare shi. Jama'a, gayyato malamin addini ga lamari ne na bikin shi kyautawa ne ko ba kyauta ba ne? Kyautawa ba ne, kyautawa ne. Don haka ya daidai, ko ba haka ba? To amma sai aka samu alwushatu. Alwushatu su kuma dama suna da wasu abubuwa ƙila tsakaninsu da Mallam Kabiru Gombe. An ga Mallam Kabiru Gombe a wani wuri inda aka sa ɗan walƙiya, ana walƙiya, ga ango da amarya can zaune. Shikenan Mallam Kabiru ya je wajen dinner, ayimi, ayimi, ayimi. Wallahi ba wajen dinner ba, ko coci ana zuwa a yi wa'azi. Ba coci ba, wallahi ko gidan karuwai ana zuwa a yi wa'azi. Kai, ba gidan karuwai ba, wallahi tallahi ko gidan giya ana zuwa a yi wa'azi. Kai, ba gidan giya ba, kai ko wajen studio ana zuwa a yi wa'azi. Ko ba haka ba? Kai, gidan yari ana zuwa a yi wa'azi. Wajen ga da muka zazzano wajen kirki ne? Ba wajen kirki ba ne. Shi mai wa'azi duk inda ya samu damar ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Ko ina ne, ko ina ne ya samu damar ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Don haka ni ban ga kuskure ba. Da na fahimci kuskure, amma yanzu na gano cewa babu kuskure a ciki, babu kuskure, babu kuskure. Ko ba haka ba? Ko da ba wai an yi wannan dinner akan wa'azi ɗaya ba, ko ba akan wa'azi ɗaya ba, a'a, an yi ta ne akan wasu abubuwa. Amma shi Mallam Kabiru, don Allah me ya kai shi wajen wa'azi? Ko ba haka ba? Wa'azi ya kai shi. Don haka bai kamata ba a ce sai an yi ƙoƙarin an yi isƙaɗin darajar shi, da ko da mai yamin baki da wanda bai asawaki, bai burush, kowa ya zo wacce ya ci mutunci. Kuma kai ka san Mallam Kabiru Gombe, tsakani da Allah, na hasibuhu wala nuzakki ala Allah ahada, wallahi yana cikin waɗanda suka yada tauhidi wallahi a Najeriya, lungu da sako. Kai, ba Najeriya ba, Afirka, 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 wallahi duk ya yada addini.
Amma a kaddara Mallam Kabiru Gombe kila wannan abin kuskure ne yayi, shin ya kai mu zo mu ci mutunci ne? Ya kai mu ci mutunci ne jama'a? Bai kai ba. Dama a innal karima uyubun nasi yasturuha, amma la'imu fatharsarun wa faddahu, in ma ra'a zallatan kalbarqi yanshuruha, amma karimu fasattarun wa nasahu. Wani malami ya ce innal karima uyubun nasi yasturuha, wanda a karimi, wanda a mutumin kirki, uyubun nasi, game da aibukan mutane, yasturuha, suturta su yake, bai bayyanar da aibukan mutane. Amma la'imu, wanda a tsinanne, ɗebabben albarka, wanda bai san addini ba, fasarsarun, mai yawan surutu ne, ya hau mimbar ya ta surutu, ya ta koha baki, bai da aiki sai surutu. Malai cewa faddahu, da kuma yawan kunyata mutane. Da ya ji ƙis, to ya samu topic. Da ya hau mimbari mi zai yi? Ya ta ɗumumuwa, ya ta surutai, kaza da kaza, ce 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 ce, ya mai da kai ne kamar ƙwarya ƙwarya, kamar wani annabi. Duk wanda bai kan ra'ayi ne ba daidai yake ba, duk wanda akan ra'ayi ne shi a daidai. To wannan shi al-la'im, wannan shi a tsinanne, wannan shi a mutumin banza, wanda zai kasancewa fasarsarun, mai yawan surutu, sa'an nan kuma wa faddahu, mai yawan kunyata mutane. Shi dai ya kunyata mutane, ya ce wani kaza ba mallami ba ne, wani kaza ba kaza ba ne, wani kaza dan boko ne, wani dan boko ne. To wannan in kana neman tsinanne ɗebabben albarka, shi a shi. Ya ce ammal karimu, ya ce in ma ra'a zallatan, shi wannan tsinannen, shi wannan ɗebabben albarka, shi wannan marashi mutunci, shi wannan wanda bai da kara, in ma ra'a zallatan, duk lokacin da ya ga talalabiya, talalabiya, ya ga zalla ta ja wani malami, kalbarqi yanshuruha, yanshuruha, sai ya watsa ta, kalbarqi, kamar warƙiya. Akwai abin da kai warƙiya watsa abu? Yanzu warƙiya, an kai warƙiya, ba kowa ganin ta yake ba, kawai ga fafafafas. To haka yake wanda a tsinanne, duk lokacin da ya ga wani ya samu zalla, ya samu kuskure, to yanshuruha, yana watsa zallan nan, kalbarqi, kamar mi? Kamar warƙiya. Ammal karimu, amma mutumin kirki mai karamci, mutumin kirki, fasattarun, mai yawan suturta mutane ne. Sattarun, mai yawan suturta mutane ne, ai fa'alun. Sa'an nan kuma wa nasahu, sa'an nan mai yawan nasiha ne. In ya ga wani ya kuskure ta ƙasa, sai ya bi shi ya mai nasiha. In ya ga wani ta ƙasa, ya bi shi ya mai nasiha. Allah gafarta malam, mutane suna koyi da kai, don haka akwai abin da ya kamata, akwai abin da bai kamata ka zo ka yi ba, kaza da kaza. Amma shi wanda munafiki, kun ga ai ba haka yake yi ba, ko ba haka ba? Don haka za ka ga waɗannan masu sukan Mallam Kabiru Gombe, wallahi Mallam Kabiru Gombe ya fi su taimako addinin Musulunci gwargwadon abin da ya bayyana a gare mu, ya fi su karantar da tauhidi, ya fi su karantar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mun ce bai kuskure ba, ba mun ce bai kuskure ba. Yanzu don Allah, da dinan nan da ta diyar dinar da an ka hada ta ɗiyar Kwankwaso, da a ce Kwankwaso ya gayyato mawaƙa mashirmanta a zo a yi shirme, da ya gayyato malamin addini ya yi wa'azi a wajen dina, don Allah wane ya yi? Malaman usulul fiqi suna cewa irtikabu akhaffi dararaini wajibun. Cuta guda biyu ta haɗu, to akan zaɓi mai dama-dama a bar mara dama-dama. A ce Mallam Kabiru Gombe ya je wajen dina ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Shin a cikin maganganun Mallam Kabiru Gombe, shin maganar Allah ya karanta ko da maganar manzon Allah ko maganar wa'ansu kattan banza? Maganar Allah da ta manzon Allah. Ai abun alfahari ne a ce irin manyan Najeriya da ba addini a gabansu ba sun gayyato malamin addini ya zo inda aka dina ya karanta Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ko ba haka ba? To yanzu da karanta ayoyin Allah a wajen dina da hadisan manzon Allah, wannan ya fi da kuma mi, da kuma a kira makaɗa a yi ta waƙa. Sai na ji wani yana cewa shi ya rantse da Allah, da ya je wajen dina wallahi gwara ya je wajen maulidi. Ni ce a sha, ai a wajen maulidi bid'a ne kuma bid'a ba ne? Bid'a ne. Shi ɗan bid'a bai taɓa yadda abin da yake a kai kuskure ne. Amma wanda ke akan sabon Allah, babu wanda ke akan sabon Allah da zaka ce mai kuskure ne ya ce a Allah ba kuskure ba ne. Zai ce wallahi kuskure ne, Allah dai shi gafarta muna.
Ko ba haka ba? Shi yasa shedan ya fi son ka yi bid'a akan kai zaɓin Allah, don ɗan bid'a bala'in taurin kai gare shi, bai yadda cewa wallahi abin da ba addini ba ne. Sannan a wajen maulidi fa ana shirkiyat. A wajen maulidi wani fa ya ce inda annabi zai zo sai ya taka wuya ne. A wajen maulidi fa wani ya ce fa a wani baba uban Allah. A wajen maulidi fa ake cewa almadadu, almadadu ya Rasulallahi a wajen maulidi. Kuma ka ce kai ka gwammace ka je wajen nan da ka je wajen dina. Duk wanda ka dina, asalin dinar da ake yi, wadda aka ce dina a cakudu maza da mata, a yi shirme, a yi miko. Duk wanda ya je wajen dina ka ce mai kuskure ne, lehi ne, wallahi bai musuntawa. Amma wanda ya je maulidi, wallahi ga yake wallahi ya ma yi ka son manzo Allah. To ta yaya za ka cewa wai ka fi son ka je wajen maulidi akan ka je wajen dina? Malakum kaifa tahkumun? Malakum kaifa tahkumun? Don haka kuskure ne, ko ba haka ba? Ba za mu yi mujamala ba akan sha'anin tauhidi, don wanga sha'anin tauhidi ne. Ina ba a taba muƙaranar saƙon Allah da biɗa. Yawwa, ba a muƙaranar su, bai taɓa yiwuwa a yi muƙaranar su. Wallahi gwara ka saba ma Allah da kai biɗa, ko ba haka ba? Gwara ka saba ma Allah da kai biɗa. Don haka ya ku alhushatu masu zagin Mallam Kabiru Gombe, ku sani Mallam Kabiru wallahi ya fi ku ga abin da ya bayyana gare mu, wallahi ya fi ku ga addini, ya fi ku yaɗa sunna, ya fi ku karantar da aƙida ingantacciya. Ba mun ce bai kuskure ba, yana kuskure a matsayin ɗan adam wanda kai kana yi, ni ina yi, kuma kuna yi. Allah ta'ala shi gafarta muna.